Akan wannan bataccen masussuka kake zuwa ka kafe malamin ɗariƙar Tijjaniya kana mai raddi? Kana ce mai wata Izala?
Bisa hujja ka baje hujjojinka, tunda ka yarda Bukari addini ne, Muslim addini ne, shi kuma ya yarda da Alkur'ani shine abin riƙewa, shine abin ayi addini da shi. Sai ka zo ka baje hujjojinka a saurare ka, kamar yadda ya faɗa, ya ce a saurari kowa, a saurare ka, a saurare shi, sai a yi muku adalci, sai a gane gaskiya. Wato da yawan Tijjanawa muna da jan aiki a gabanmu, saboda da yawa ba mu fahimci su waye 'yan Tijja Izala ba. Wayannan 'yan Tijja Izalan da kuke gani, rabi Izala rabi Tijjaniya, su ne gaskiyar na tsakaninmu, waɗanda su ba za su taɓa.
Me ya haɗa Sheikh Alhaji Ali da Izala? Ta ina suka haɗu? Me yayi na izalanci? Kawai dan yawa masa suka raddi? Oke, shikenan, yanzu malami Batijjane da yayi masa suka raddi ya zama ɗan Izala, kuma me da shi Tijja Izala? Cikakken ɗan Tijjaniya ba zai wa masa suka raddi ba. Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Ka ƙure duk wani uzuri da muke iya maka. Har kake cewa wai masu ce maka ɗan tatsi ne baka yafe ba. To dan me kake so a ce maka ɗan tatsi ne? An gaya maka ɗan tatsi ne akan masussuka ka zo kake wannan magana? Wai a dawo a fahimci gaskiya, masussuka ne yake kan gaskiya, masussuka shine yake kan gaskiya. Kuma kana cewa wai kana nan daram a ɗariƙar Tijjaniya. Ƙarya kake wallahi. Duk wanda ya yarda da masussuka 100% bai da alaƙa ta kusa ko ta nesa da Shehu Tijjani.
To da farko dai ina bada haƙuri ga duk wanda Allah ya sa ya riga ni ganin wancan bidiyo kafin ni in gan shi, kuma ya ji bai ji daɗi ba a ransa dangane da bayanan da ya ji da kuma wasu hotuna da ya gani na wasu malamai an daddasa a kai cewa ni nake tura raddi zuwa gare su. To da Allah ina bada haƙuri na saɓanin fahimta, a yi min afuwa. Har da ma mai maganan da kansa ina bada haƙuri, saboda na ga ya ɗau zafi matuƙa. Ya ce yanzu kan an kai ƙarshe, duk wani uzurin da ake mun an riga an kai ƙarshe, saboda ɓatacce nake wa malaman Tijjaniya raddi, wa iyazu billah. So kaga wannan ya nuna alamun cewa kenan in shari'a kake, in kai alƙali ne, to ba za ka yi adalci ba, dan za ka zalunci al'umma da yawa ba bisa haƙƙinsu ba. Saboda ko wannan bidiyo, kamar yadda ka saba zuwa shafi na ka ɗauko bidiyon da kai ke yi min tambaya, in zo in baka amsa ko in warware ma abin da baka gane ba ko kai min raddi a kansa, ni ban damu ba. To wannan bidiyo ba a shafi na ka ɗauko shi ba, dan ga nan sai da ma ka ɗora bidiyon tukuna na ga kwafi na sunan mai shafin, Haruna Daurawa. Ba ni da alaka da shi, ban taɓa sanin shi ba, ban ma taɓa ganin shi ba hasali sai a yanzu da na duba kwafin sunan nasa akan wannan bidiyo naka da kake min magana akai. To saboda haka ina bada haƙuri, kuma ina bada haƙurin nan ne ba dan zan fasa faɗin fahimta ta ba. Tabbas na faɗa kam, na ce akwai 'yan Tijja Izala masu fuska biyu, rabi Tijjaniya rabi Izala, saboda su ne suka fara yakar wayannan hadisai na kaskanci ga manzon Allah alaihi salatu wasalamu da ake masa ƙaryayyaki da ɓatanci da nasabta masa ƙazanta. Suka nuna ƙarya ne wayannan hadisai, kuma daga baya sai suka juyo suka gasgata su saboda sun haɗa kai da maƙiya manzon Allah. Suka ce ai wayannan hadisai ya tabbata addini ne. Kaga idan har sun tabbata addini ne, me yasa suka ƙaryata su a farko? Idan duk abin da yake cikin Bukhari da Muslim addini ne, to me yasa suka ƙaryata a farko? Ashe su suka fara ƙaryata addini kafin masussuka. Sannan akwai da yawan su da sun ba masussuka kariya a lokacin farkon bayyanarsa domin a yaƙi maƙiya annabi. A yanzu kuma suka dawo suna yaƙarsa saboda sun haɗa kai da maƙiya annabi. Saboda haka sun zama 'yan Tijja Izala. Duk abin da na faɗa da kaina bana shakkar a tambaye ni shi, ko in dawo in warware shi, ko in kare kaina dangane da shi. Saboda haka idan ka je kan shafi na zaka ga original videos wanda guda biyu ne ma na gani a wannan shafi na Haruna Daurawa, wanda aka editing aka sassaka hotuna, ga su kamar haka, ga asalin original copy, ga kuma photocopy wanda aka yi. Ya kamata in kun ga abu kuna tantancewa yaya al'amarin nan yake, ku dinga gane abin da mutum ne ya yi da kansa da kuma abin da ya masa aka yi, saboda a haɗa shi faɗa da mutane. Wannan shafin ba ni da alaƙa da shi, ban kuma san shi ba, ban kuma taɓa ganin sa ba in ba a daidai wannan lokacin ba. Da yawan mutane, ku sa lura, suna ɗauko irin waɗannan abubuwa su zo su haɗa maka abin da ba kai ne ka haɗa ba, saboda su haɗa ka fitina da al'umma. Abin da kake magana a kansa daban, inda ka dosa daban, abin da kake nufi daban, su kuma inda za su karkata manufarka daban, kuma da haka sai mutane su ɗauka, sai in ka dawo ka warware ka gyara al'amarin. To saboda haka ina bada haƙuri har kai kanka baki ɗaya, kuma ba ina bada haƙuri ne dan kai mun uzuri ba, a'a. Numfashi na a hannun Allah yake, rayuwa ta hannun Allah take, cina da shana da suturata da lafiyata da komai duka yana hannun Ubangiji. In na rasa ka ba abin da zan ragu da shi, sai dai in nuna wa duniya cewa ni ban taɓa yi wa wani ɗan uwa ba Tijjani raddi ba, kuma maganar ku ba za ta sa in sauka daga kan fahimtata ba. Ban taɓa yi wa wani ɗan uwa ba Tijjani raddi ba, ko na ɗauko hotonsa ko na kama sunansa. Hasali ma wannan sunan nashi da ka ambata yanzu ban taɓa riƙe sunansa ba, ina dai ganin sa. Kuma hakan ba zai hana in faɗi fahimta ta ba na abin da na gane na gaskiya, kuma in yi wa wanda baya aƙida ta adalci. Masussukatul Wahabiya sahibul mangara, ina tare da shi a ɓangaren Alƙur'ani da kuma bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan shi masoyin Annabi ne. Amma muna da bambancin aƙida, dan ni Batijjani ne, shi kuma yana bin Alƙur'ani. Dan haka abin da ya haɗa mu yafi abin da ya raba mu. Alƙur'ani ya haɗa mu, san Annabi ya haɗa mu, amma aƙida Ta rashin amfani da hadisai, ni ina amfani da su. Kuma babu wanda ya isa ya fitar da ni a Tijjaniya ko kuma ya ce shi yake karɓar ibadata ko yake karɓar musulunci na ko shi yake yarda da Tijjaniya ta, don haka saboda shi in bar abin da na fahimta ko nake so saboda shi in bi ra'ayinsa. Babu wannan.